Zan yi amfani da wannan dama in isar da wani saƙo na musamman da nake fata ya isa kunnuwan dukkan waɗanda abin ya shafa, daga kan malamai zuwa ɗaliban ilimi 'yan uwana, zuwa sauran ɗalibanmu masu sauraronmu, dangane da wata fatawa da na faɗa makon da ya gabata a garin Jega, jihar Kebbi, akan wani hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi a lokacin da na karanta shi kuma a iya fahimta ta shine wannan hadisi ya inganta, domin na dogara da ingantawar Shekul Muhaddith Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda ya hassana hadisin nan a cikin Sahihu Sunani Ibn Majah, ya kuma hassana shi a cikin Sahihul Jami'i Saghir, sannan kuma ya hassana shi a cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha, sannan kuma hadisin a cikin Musnad na Imamu Ahmad ta haƙiƙin Sheikh Ahmad Shakir, shi haƙiƙin Sheikh Ahmad Shakir shi ma ya hassana hadisin, Sheikh Shu'aib Al-Arnaut shi ma ya hassana hadisin. To wannan shi ya ja hankali na, nima na tsaya akan fahimtar hadisin hasan ne, don haka sai na ɗora a kansa. Amma daga baya tambihi da kuma binciken da ni na yi ya tabbatar mun da cewa wannan hadisi bai inganta ba, don haka ni ma yanzu na daina aiki da hadisin. Mutumin da ya fara mini tambihi akan wannan hadisi shine malami na Fadilatu Sheikh Professor Mansur Ibrahim Sokoto MNI, shine wanda ya fara mun tambihi a kai ba da jimawa ba bayan na gabatar da darasin kuma ya ji. Sannan kuma mutum na ƙarshe a bayansa na ji maganganu daga malamai da yawa da kuma tambihi daga 'yan uwana ɗaliban ilimi akan in ƙara nazari akan wannan ra'ayi na waɗanda suke gani hadisin ya inganta ko ya tabbata. To kuwa tabbas da na gama binciken sai na dawo kan rinjayen ra'ayinsu akan hadisin bai inganta ba. Mutum na ƙarshe da na yi magana da shi kuma wanda daga kansa na ce ba zan sake da kowa ba shine malami na Fadilatu Sheikh Abu Abdulrahman Muhammad Thani Umar Rijiyar Lemo. Don haka ina sanar da kowa cewa duk wanda ya gina hukunci akan wannan hadisi bisa ga magana ta, to mu tattara gaba ɗaya mu dawo kan ra'ayin cewa ya halatta ka sai da fili kuma ka sayi komi da shi, ka sa shi a duk abin da ka ga dama domin mallakar ka ce. Amma abin da nake so in faɗa muku shine wani dalili ne ya sa na ɗora hukunci akan wannan. Manufata ita ce iradatu nushil umma, iya abin da na so, in uridu illa al-islaha mastata'at. Amma ɗan adam dama zai tsaya akan iya abin da ya sani ne, kad ahsana man intaha ila ma alim. Daga baya kuma tunda mu ɗalibai ne muna bincike, idan mun gane kuskuren mu sai mu janye daga kuskuren kuma mu nemi fatan Allah Ubangiji ya daɗa gyara mana kuma ya ƙara fahimtar da mu. Na fara sauraron wannan hadisin ne asali farko saboda hadisin kamar bako ne a wurin mutane da yawa. Na fara sauraron wannan hadisi ne, idan ba zan manta ba, tun ina aji uku a jami'a wurin malaminmu a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badar. Tun muna aji yana karantar da mu, na ga hadisin sai na tambaye shi, yayi sharhin hadisin kuma bai mun ishara akan hadisin bai inganta ba. Amma daga baya na ji fatawar Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin, an tambaye shi ya ce hadisin bai inganta ba, don haka fiqihun da yake cikinsa bai tsaya ba. Sannan daga baya kuma na gani daga wurin malamai waɗanda suke sharhin hadisai. Allah ni bai ɗora ni akan wanda ya ce hadisin bai inganta ba. Duk waɗanda na gani waɗanda suka ce hadisin ya tabbata ne. Kuma inda na yi ta ganin hadisin a littattafai na fikihu, kamar a cikin Al-Mughni, Ibnu Qudama ya yi magana a kansa a cikin babin Wato dukiyar maraya, yake cewa kada wanda yake da walittaka da kula da dukiyar maraya ya ɗauki kuɗin fili ya sayar kuma ya sa masa a ciki, don jarin zai lalace. Sai ya kawo wannan hadisin. Shi yasa na da ƙarfafawa akan wannan ra'ayin. Sannan na biyu, na ga sharhin da al'imam Zainuddin Almunawi ya yi a cikin sharhin littafinsa Faidul Qadir Sharhu Aljami'i Saghir, ya yi akan hadisin, da kuma maganganu na magabata da yawa akan aiki da hadisin, al'imamul Busairi da waɗanda suka naƙalto maganganu tun daga su Ibnu Uyaina, da suke ƙara tabbatar da ingancin ma'anar hadisin, saboda ya dace da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratu Fussilat, inda Allah ya ce: "Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha", cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarkar ƙasa a cikinta, don haka albarkar ta ba ta fita zuwa ga wani abu daban. Idan ka ɗauki kuɗin ƙasa ka kai shi wani wuri, to za ka rasa albarka, don Allah ce wa baraka fiha. Wannan duk yana cikin abin da wasu daga cikin malamai kuma masu sharhin hadisi, al'imamu Shaukani da waɗansu daga cikin malamai ko na da ko na yanzu, duka na ga suna yin sharhi akan hadisin ba tare da komawa baya zuwa bin diddigi akan maganar ingancinsa ba. To amma yanzu da wannan magana ta taso, sai na ƙara bincikawa kuma na tabbatar da cewa lallai da gaske ne. A cikin littattafan hadisi, a inda na samo shi shine Sunanu Ibn Majah. Gashi nan littafin a gabana. A cikin wannan nuskar shine hadisi na 2490, babu man ba'a aqaran wa lam yaj'al thamanahu fi mithlihi. Ibn Majah, Allah ya ƙara rahama a gare shi, yace: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم بن مهاجر عن عبد الملك بن عمير عن سعيد بن حريث قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من باع دارا أو عقارا فلم يجعل ثمنه في مثله كان قمنا ألا يبارك فيه. Da isnadinsa zuwa Sa'id ibn Huraith ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na ji shi yana cewa duk wanda ya sayar da gida ko fili ko wani abu na ƙasa, amma bai sanya kuɗin da ya sayar ɗin a kwatankwacin irin abin da ya sayar ba, wato a cikin harkar gidaje da filaye, kana kaminan Allah yubaraka fi, to wannan ya dace, ya cancanci a masa ukubar da za a hana shi samun albarka a cikin wannan kuɗin. Ni ko ina fata kowa ya samu albarka. Shi yasa ina ganin wannan hadisi da na yi bayani dangane da gona da noma da kuma maganar filaye, sai na ga fa'ida ce latifa in kawo wannan hadisin. Kun ji inda labarin ya taso har zuwa lokacin da na kawo. Ni a fahimta ta, wannan hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma daga baya sai ya bayyana cewa a cikin isnadinsa Ismail ibn Ibrahim ibn Muhajir ɗin nan da'ifi ne, cikin waɗanda suka da'afa shi hadda Amirul Mu'minin fi ilmi hadith al-Imam al-Bukhari. Sannan ɗaya riwayar kuma ta cikin Musnad na al-Imam Ahmad, wadda ta zo riwayar Hudhaifa ibn al-Yamani, ita ma duk da cewa su waɗancan malaman da nake faɗa sun ce hadisin hasan ne, amma inda ya fara sani shakka shine da naga al-Imam al-Haythami a cikin Majma'uz Zawaid ya hassana shi, kuma daga baya sai ya taraju'i, ya ce ya fasa hadisin, da yana ɗauka hasan ne, amma yanzu ya dawo cewa bai inganta ba, saboda a cikin isnadinsa shi kuma akwai as-Sabbagh, wanda shi kuma al-Imam al-Bukhari ya ce munkarul hadithi jiddan,